Shin da gaske ne shugaban ƙasar North Korea ya yi iƙirarin cewa zai gyara Najeriya cikin sati 2? A 'yan kwanakin nan dai wasu shafukan Facebook irin su Wakiliya Hausa, Alfijir News, Idon Mikiya da makamantansu sun sake yaɗa wata tsohuwar jita-jita a kafafen sada zumunta da ke cewa shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong-un, ya yi iƙirarin cewa zai iya gyara Najeriya cikin sati 2 kacal. Tare da cewa ƙasar na da arzikin da ya kamata tafi kowace ƙasa samun ci gaba a duniya. Inda suka ƙara jingina masa kalaman da ke cewa mun yi bincike mun gano cewa Najeriya na da arzikin da ya kamata tafi kowace ƙasa samun ci gaba a sati 2, kuma za mu iya gyaran ta, talakawanta su fara cin arzikinta. Sai dai kuma binciken alƙalanci ya nuna cewa babu wata hujja da ke tabbatar da wannan furuci. Duba da cewa babu wasu sahihan kafafen yaɗa labarai na cikin gida da na ƙasashen waje da suka wallafa wani rahoto da ya tabbatar da cewa Kim Jong-un ya tabbatar da wannan furuci. Haka kuma babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin North Korea. Babu bidiyo ko takardar shaida da ke nuna shugaban ya yi wannan furuci. Haka zalika babu wata ganawa ko taro da aka rawaito inda ya yi magana akan gyaran Najeriya. Binciken ya nuna cewa wannan jita-jita ba a yanzu aka fara yaɗa ta ba, ta kai shekaru ana yaɗa ta a shafukan sada zumunta kuma ana sake tayar da ita lokaci zuwa lokaci. Sannan kuma a duk lokacin da aka sake wallafa shi yana samun ɗaruruwan comments, like da kuma shares. Wannan ya nuna cewa masu yaɗa labaran ƙarya suna dawo da labarin ne saboda yadda yake janyo hankali da muhawara da kuma mabiya a kafafen sada zumunta. Duba da batu ne kan batun arzikin Najeriya da kuma matsalar talauci. Bisa binciken da alƙalanci ta gudanar, babu wata hujja ta tabbatar da cewa Kim Jong-un ya yi wannan ikirari. Don haka labarin ba shi da sahihanci kuma ana iya ɗaukarsa a matsayin tsohuwar jita-jita da ake sake yaɗawa a kafafen sada zumunta. Da wannan ne kuma alƙalanci take shawartar jama'a da su riƙa tantance sahihancin labarai kafin yaɗawa domin kaucewa yaɗa labaran da ba su da tushe. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.